الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ومن لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو أتتنا به علينا كل ما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 36 a cikin suratu Yasin, inda Allah ka mana bayanin cewa subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wannan wato Allah yana ciki muna bayani akan tahziri da kuma wa'azi ga mutanen Makka don su lura. A Allah ya kawo inda ya muna bayani akan ayoyin da Allah ya jarabe mu da su, ayoyin da amfanin su ba su da iyaka. Waton har ya zo cikin bayanin inda Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaja, subhana tsarki ya tabbatar ma allazi ubangijin nan khalaqal azwaja da ya halicci al azwaja nau'o'i, al asna'u nau'o'i daban-daban, wato nau'o'i daban-daban, kullaha dukkansu sun kasance min matun bitolarlu daga abin da ƙasa ka tsiratarsuwa, min al-hububi nau'i na abubuwa masu ƙwaya, wa gairiha da wani abubuwa masu ƙwaya, ba wai daga ƙasar ba, ba daga ainihin masu ƙwaya ba. Wa min anfusikum, Allah ya ce kuma da kuma har da kawunanku, abin da Allah ya madauki sarki ya halitta, wato nau'i nau'i na daga gare ku, wato min dhukuri na mazaje wal inasi da mata, dukkan waɗanga halitta ce ta Allah wadda yake ya kamata a samu ayoyi waɗanda aka adda dalilan gwadi. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Wa mimma ya'lamuna, haka nan kuma daga cikin abin da wato ya'lamuna suka sani, wa mimma la ya'lamuna, haka nan da abin da muka halitta kuma a cikin abin da suke ba su da sani gare su, ma'ana ba su san su ba, minal makhluqati na abin halitta, al'ajibati masu mamaki, algaribati baki waɗanda ba mu gani ba kuma akwai su, muna jin labarin su ba mu gan su ba kuma akwai su. Wani lokaci Wa wasu 'yan kwance-kwance suka yi ƙoƙari irin na tasu hikima su sadu da wasu irin ayoyin, ayoyin su zama musu babban alheri, wasu kuma ayoyin su zama musu sharri. Duk akwai su ayoyi daban-daban. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Shina daga cikin ayoyin Allah, wa ayatun lahum.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah madaukakin sarki har yau dai daga cikin ayoyin da wato ya ta gwada muna dalilan gwadi, wani ayoyi waɗanda Allah ya jarabe mu da su, waɗanda ya kamata mu gode ma Allah. Shina daga cikin su Allah ya ce, wa ayatul lahumul lailu naslaku minhu nahara wa idza hum muslimun. Shina daga cikin ayoyi Allah ya ce al-lailu dare, wa ayatun shi ma aya ne lahum gare su, ala al qudratul azimati, akan kudura babba. Daren nan kuma mun kasance naslaku minhu nahara, Allah ya ce naslaku muna ainihin hedo koko muna rabe an nahara yini minhu daga daren, wato dare bai shiga cikin yini, yini bai shiga cikin dare. Kowane ya kare zaka iske yana karewa wani shizo, wanga na karewa wani shizo. Wannan wani babban ilimi ne a cikin ayaga wanda wajibi na kowa ya san shi. Ana ce da shi ilmul miqat. Inda ka san shi yanzu, inda kana da hikima zaka kera agogo. Da mutum ya san shi ga hikima sai shi kera agogo. Ilimomi ne na sa'o'i na yini da dare da shekara, to duk suna cikin wannan aya wanda ke dole ne kuma wajibi ne a san suwa. Ba wai dole kowa ba, a'a, amma farlu ba ne, wajibi ne a samu waɗanda dole suka san waɗannan ilmumuka. Ba don su ba da ba mu rabe lokacin bazara da lokacin hunturu da lokacin damana da lokacin kaka, ba don su ba. Sannan da ba don lokacin su ba, ba mu keɓanta sa'o'in dare, sa'a ta farko da sa'a ta biyu da sa'a ta uku da sa'a ta ƙarshe, da ba mu rabe su. Da ba don su ma, in ba don da aka ba don su ma, ba mu iya gane gabas, ba mu iya gane yamma, ba mu iya gane wani abu in ba da wata alama da aka azaba. To wannan, don haka wannan ilimi ne wanda a dole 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 a san shi. Yadda ainihin dare wato kacin wasu sa'o'i, akwai wani lokaci kamar irin wato lokacin farkon damana da lokacin kaka. Farkon damana dare yakan dinga ɗiba daga cikin yini, shi kan ɗiba daga cikin yini, shi kan ɗiba daga cikin yini, har shi samu ainihin durji guda 30 da sudusin durji. To ya samu haka, to shikenan, waɗannan kwanukan kwana 30 kaga zai samu cikin su zai ce kusan rabin sa'a irin waga ta mutu agogo a cikin yini. In lokacin kaka ya zo kuma zai dinga ci, kuma cikin kwana 30 shi ma zai ci waɗannan zurji da sudusi, shi ma ya haɗe su shi ko zai ci sa'a ɗaya. To haka yake yi har cikin wata uku na farkon shekara zuwa na huɗu, sai ka ga dare ɗai yana da awa, yana da, ya ce awa 12, yana da awa 14, yini yana da awa 10. To haka nan yana da 10 da wasu abubuwa. Haka nan in ya juya kuma ita ko shi ko yini shi dinga ɗiba, shi dinga ɗiba, shi ko shi na har su koma kuma lokacin bazara su koma daidai. Dare da yini su wanga da sa'a 12, wanga sa'a 12. To haka daina wannan aya ita ce karantar da wannan abin. Shi na Allah ya muna bayani. Wa izahum, nan dai su mutane muslimuna suna shiga a cikin duhu. Ba a cewa suna masu duhu, a'a, suna shiga a cikin duhu. Ɗaya kaga ɗaya yini ya tafi sai ga duhu ya taho. In ji Allah. Wa shamsu, Allah ya ce haka nan daga cikin ayoyin mu har yau dai aya Rana ita ma ji aya ce, tajari ila akhirih, tajari tana gudana ita ranar na ila akhir har zuwa ƙarshen magana. Min jumlatul aya, tana daga cikin jumlar da ayoyin mu ji Allah lahu gare su. Aw koko rana ayatun ukura, aya ce ta daban. Wal qamar, haka nan wata, kazalika shi ma aya ce ta daban. Ita ranar nan tajari li mustaqarrin laha, tana gudu li mustaqarrin zuwa ga matabbata laha gare ta, ilaihi wato zuwa ga ainihin wannan matabbata, ai la ta tajawazuhu ilaihi ɗin nan ana nufin ba ta ainihin ƙetare wannan matabbatar. Zalika ai jaruha, wannan gudun nata, taqdirul azizi, gwargwajewa ne na al'azizi mabuwa shi ne Allah, fi mulkihi a cikin mulkinsa, al'ali masani bi kalkihi ga halittarsa. To ita rana ita ma a tafiyar da take yi, wata ya hi rana tafiya. Tafiyar da take yi cikin shekara guda, shi wata shina da ita cikin kwana 28 ko kwana 29. Tafiyar da rana kai shekara guda, cikin shekara guda taka ƙetare falkinta. To shi irin wannan tafiya shi ko wata cikin wata ɗaya yake yin sa. Ranar gada muka gani tana fitowa aya ce daga cikin ayoyin Allah, kamar yadda annabi ya ce inna shamsu wal qamaru ayatan min ayatin lahi, ayoyi na guda biyu da cikin ayoyin Allah, wato ba su shahe wa la yumma, ba za a shahe su ba, limauti ahadin aw li hayati. Wannan kamar sanda wato dan annabi sallallahu alaihi wasallam Ibrahim, Allah ya mai wafati, shi an na ƙarshe ga haihuwa dan Mariya cikin ɗiya maza nashi, wato shine na ƙarshe ga haihuwa. To sai Allah da iko da ya kadarci, sai Allah ya mai wafati, shi na da 'yan watanni. To Allah ya sa ai daidai da nan da Allah ya kadarci an waye gari nan da ya yi wafati, da an samu ainihin irin abin da muka cewa rana ta kama wata, sai mutane suka damu, suka ce ai saboda mutuwar dan annabi na sallallahu alaihi wasallam. Shine manzo Allah ya fito wa mutane huɗu ba, ya ce inna shamsa wal qamari ayatan min ayatin lahi, wato hakika rana da wata ayoyi biyu na daga cikin ayoyin Allah, ɗayan su duk ba a shahewa, limauti ahadin wala li hayati, don mutuwar wani mutum ko a rayuwarsa. In dai kun ga wannan, a je a ci gaba na filfili. Manzo Allah ya fora a ci gaba na filfili saboda a roƙi Allah don Allah shi walwala wannan, amma ba don mutuwa Ibrahim ɗane na ba. Wannan kenan. To ita wannan ranar kullun safiya, wani ƙauli malamai su yan kimiyya sun ce ita rana wai kamar duniya kamar ƙwallo take, saboda haka rana kewaya take yi, kewaya take yi, ba ta tsayawa, ba ta tsayawa har koyo shi ta kewaya ta kai. To mu ko gare mu ahlus sunna ba haka ba ne. Mu gare mu rana tana fitowa kullum, ta fito daga mahitarta za ta tahi wurin da Allah ya so, kamar yadda wani hadisi ya nuna, za ta tahi wurin da Allah ya so. In ta tahi wurin da Allah ya so, na wurin sai ta faɗi ta yi sujada. In ta yi sujada, sannan ta koma neman izini, sai Allah shi sake mata izini, sai ta koma juyawa, ta koma juyawa. In ta juya, ta sake hitowa. To haka ta kai kullun, haka ta kai kullun, haka ta kai kullun, har sai ran da Allah ya ga dama cikin ikonsa da kaddartawarsa, ran da ya ga dama, ran nan idan ranar ta tafi ta faɗi ƙarƙashin al'arshi ta yi sajada, ta nemi izinin ta dawo, sai a ƙi ba ta izinin ta dawo, sai a hana mata dawowa, a hana mata dawowa inda ta hito don ta hito, sai a ƙyale ta, sai an ɗauki lokaci, sannan sai a ba ta dama, sai a ce ta te ta hito inda ta ka faɗuwa, sai ta te ta hito inda ka faɗuwa, wato ta hito da min magariba ke. To wannan lokacin idan ta fito, to shine ake ce ma an rufe ƙofar tuba. Rannan an rufe ƙofar tuba, duk wanda Ya tuba ya tuba, duk wanda bai tuba ba bai tuba ba. Ga ka'ida kenan, duk wanda ya tuba ya tuba, wanda bai tuba bai tuba ba. Allah shi kiyaye mu. To zan nan wannan lokacin gaba ɗaya duk muminai a buga wani iska mai taushi, wannan iska gaba ɗaya shi ke ɗauke dullun washin muminai. Duk wanda an mumini cikin wannan ɗan lokaci zai mutu. A bar duniya da fajirai sai ta shekara 100 cikin rikici. Allah shi kiyaye mu. Ba musulmi ko guda. Shi na manzo Allah ka cewa a cikin wani hadisi, la taqumu sa'atu hatta la tazma fil ardi man yaqulu Allah Allah Allah. Shi a wannan hadisi. Sannan shikenan daɗa sai a umurci bayan shekara 100 sai a umurci mala'iki Israfilu sai shi bushi a cikin ƙaho. Wannan bushin in yi busa ɗin nan, to kowa da kowa nan, kowa da kowa zai mutu. Duk wani abin da Allah halitta gaba ɗaya kwata-kwata wannan bushi zai mutu. Idan ya mutu, mutuwa da za a yi mutuwa ce, amma ba mutuwa ce wadda za a ji a wahalar hisabi da tambayoyi kamar irin wagga da muka yanzu ba. A za a mutu a ana kwana, an kai wannan mutuwa ana kwana za a shekara 40, shekara 40 za a yi. Bayan shekara 40 sannan a sake umarni kuma sai a sake wani bushi. An ka sake wannan bushi, sannan kowa da kowa ya tashi, sannan kowa da kowa ya tashi. Sannan in kowa ya tashi, duniya gaba ɗaya cikin shekarar 40 ana ta ruwa, ana ta ruwa, ana ta ruwa na ƙasa da sama, haki na ruwa na wani mata tudu ko ina zai gama duniya. Shi haki babu abin da ka ci ne har shekara 40 ya tokare gaba ɗaya, babu hanya ma inda aka gani. Sai a ake bushi da kuma kowa shi dinga fitowa daga cikin kaburruka kamar yadda za mu karanta a aya. Kowa shi dinga fitowa, kowa fito ba a gwada mai hanya, shi na bugun haki, shi na bugun haki zai ta san mu matsayi, wani tsayi, wani tsayin alkiyama. Wannan shi kenan nada alkiyama ta tabbata. Sannan lokacin hisabi ya zo, Allah ya kiyaye. To shine wannan aya ka karantar da mu.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل، ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون.
Allah madaukakin sarki yana ci gaba da gaya mana wal qamara ko wal qamaru, haka nan wata bin rafi qamar kenan, wan nazbi wal qamar kenan. Wa huwa shi mansubun abin wa nazba na in an kai nazba bi fi'ilin da fi'ilin da suke yufassiru ma ba'dahu, abin da bayansa shine ke fassara shi. Shi ma watan nan Allah ya ce qaddarnahu, shi ma mun gwargwaje shi min haisu sairihi, wato bagiran tafiyarsa mun gwargwaje shi manazila masaukai ya samaniyata wa ishirina manzilan, wato manzila manzila guda 28 fi samani wa ishirin lailatan, wanda zai canye su a cikin kwana 28 min kulli shahri, a cikin kowane wata. Wa yastatiru shina boyuwa lailatayn dare biyu, in kana shaharu idan wata ya zam salasi na yauman kwana 30. Idan wata zai yi farilla wato zai huku kwana biyu, in yi huku kwana ɗaya na biyu to wansa yake sai a dibe shi a gan shi.
Wala ilata zai kwana ɗaya in kana 29 yau in wata zai yi nukusani, in ya zan zai kwana 29, to zai kwana ɗaya. In yau kwana ɗaya sai gobe a rufe shi a gansa. Wannan shine ƙa'idar wata. Don haka wata shina kwana 30, shina kwana 29, shina kwana 30 ba a gan shi ba, shina kwana 29 a gan shi. Ina fata an gane. To idan zai yi nukusan shine zai kwana 29. In zai kwana 29 zai huku dare guda tak, sannan na 29 daren 30 sai a gan shi. Idan zai ainihin farilla zai kwana 30, to shi ma zai huku kwana biyu. In ya huku kwana biyu sai a gan shi. Wannan ainihin bayani ne na malamai. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Hatta ada Allah ya ce har ya komo fi akhir manazili, ƙarshen manzilarsa, fi ra'ayil aini, ga ganin idanu za a ga ya komo dan silile, yayi baka kal urjuni, kamar zaroban dabino alqadimi tsoho, wanda dabinon da ya riga ya nuna, bayan ya nuna ya bushe, aka ɗebe ɗiyan nan sai ya bushe, zaroban nan tashi ta yi duhu. Kaga sai ba ka shi kai ba abin nan da ɗauke da ɗiyan nan dabino mai tsirkan nan ba, to zaroban nan wanda a riƙe da shi ba haka shi kai shi buka ba, to haka nan sai wata shi tuwa a haka nan shi buka kama haka nan, sai shi buka kama haka nan. Ai wato shi koma ka udu shamarik ka an kamar tsoho majin nan ta ashamariki mullin dabino idza ataka ya bushe, wa inna waqiqa shi ya riqu, shi na zama dan salale, wata kawatu shi baka wa yazgaru shi dan kadan idan dan sirre. To haka nan shi ma wata gaji shi ma mullin dabino, idan dabino yannina za ku ganin in bai yannina shi na da zai yi kyakkyawa. To amma daga nan sai shi ja, eh ja ja zuwa nan ya nuna kenan, in ba ɗaya bai ba sai ga ta tabuke, ya ta tabuke, ya ta tabuke, sai ga abubuwan nan da ɗauke zarwan nan da ɗauke da shi, sai ga sun koma yan silili, sun yi duhu. Wani lokaci ko ta sai kai sai kare. To shi ko wato wanda an ɗauke da shi ɗin nan, wanda an ɗauke da shi a hasan nan, shi ko sai shi baka shi lokacin haka. To wata kama haka na yake fitowa, sai wata shi koma kama haka nan. Misali wanga misali na aka yi muna da suke alƙur'anin wato ya sauka da larabci, an sauka da shi larabci, abubuwan da suka yi kusata gare su to shi ne za a yi bayani don na kusa ya gane. Wannan kenan. Lashamsu, Allah ya ce rana, wato lashamsu yan bagi laha, rana bai kasance yan bagi shi na kamata laha gare ta ba, an tudurkar kamara, wato ta riski wata ba ta iyawa. Ya sula su sauƙaƙa gare ta, wai sai ce inganta laha gare ta an tudurkar kamara, wata da riski wata, wato ba suna fitowa kullum ba, rana na fitowa kullum, wata na fitowa ba, to amma bai yiwa rana ta zo ta cimma wata ta riske shi, su yi tafiya ɗaya don taɓar da dare. Ba hanyar ta bace, ba zai yi ba. Rana hanyar ta daban, falakin ta daban, wata falaki ne daban. Saboda haka wata ya yi rana gudu fiye da sau 12. Shi yasa zangon da yake ce yawa cikin kwana 28 ko cikin kwana 29, ita rana sai ta yi shekara guda sannan ta ce shi, saboda tsananin gudu ne, saboda tsananin gudu ne. Bai yiwa wancan wuta ta haɗu ma wuta da ce fil laila a cikin dare, in ta yi haka nan wato sai ta gusar da zarin ko ba za su haɗu ba. Wannan lailu sabiqun nahari, haka nan shi ma yini bai zam, dare bai zam sabiqu shina mai gabata an nahari yini ba. Fala yati qabla qila'ihi, bai yiwa ainihin dare shi zo ga kamin karewar yini, a'a sai yini ya kare sannan dare shi zo. Wa kullum kowane in ji Allah, kowane minal qamari wannan har kenan wan nujum, wa kullum kowane, wato kullum ɗin nan, wato tanwinuhu cewa da aka kullun iwanun, wato furfure ne, iwali ne, Anil mulahi ilayhi, daga an billika gare shi. Wa kullul qamari wa kullul shamsi wa kullun nujumi, wa kullun min al qamari wa shamsi wan nujum. Kaga sai an ka shaye kamar din da nujum din da shamsi din, an ka ce kuntu wannan tanwini faɗuwa wasu lolin min biyu ɗin nan iwali na ga abin da aka shahi. Wannan aikin masu arbiya ne nawo. Mana shamsi ne rana, wal kamar da wata, wal nujumi da tauraro. Kowane shi na tafiya fi falakin, a cikin falakinsa, wato shi falakin nan mustadirun mai kewaya gare shi, ya zuba huna, wato suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Nazalu, wato nan nuzilu, an saukar da wata ɗin ga cewa wurin ya zuba huna an saukar da wata ɗin da rana ɗin nan da tauraron ɗin nan, an saukar da su manzilatul uqala'i, wato matsayin masu hankali. An lura an ce wa kullun fi falaki yazbahu, sai aka ce wa kullun fi falaki yazbahuna. Abin ya ce wa kullun fi falakin, wato yazbahu ko tazbahu, saboda gairu aqilin. Sai aka ce wa kullun fi falaki yazbahuna, to nan shi an aza su matsayin mai hankali. An lura. Wa ayatul lahum.
وآية لهم أنا حملنا ذرياتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Har yau dai Allah na ta karanta muna wannan sura, suratu Yasin, ta ɗauko wato ayoyi, ayoyi, ayoyi waɗanda Allah ya jarabe mu da su, waɗanda ya kamata mu gode mai lailan wani harar da yawa. Shina daga cikin su Allah ya ce wa ayatul lahum, har yau dai anna hamalna zurriyatahu, shina daga cikin ayoyinmu in ji Allah. Ala wa ayatun, har yau dai aya ala lahum, ga su halittu mutane, ala qudratina, ga ikonmu, shine ayat anna hamalna zurriyatahu. Allah ya ce hakika mu mun ɗauki zurriyatahu, zuriyarsu, shine fi wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a zurriyat, zurriyati, zuriyarsu, ai ana nihi da zuriyarsu nan, ai hamalna aba'ahu, mun ɗauki ubannansu, al'usula na asuli, shine annabi Nuhu ko da ba don annabi Nuhu shi a Adamu Sani, Adamu Sani, annabi Adam, daga ainihin annabi Adam, annabi Shisu, su Yanasu, su Yardin ɗin nan, su Ahanuku, su Lamaku, har zuwa ga annabi Nuhu. To duk waɗannan gaba ɗai abin da azuri'a su gaba ɗaya an halaka su, gaba ɗaya an halaka su, illa man amana, sai wanda ya yi imani zamanin annabi Nuhu. Saboda haka shi yasa annabi Nuhu ya zan shi ne Adamu Sani. Shi a duk sauran zuri'a, zuri'a teta, zuri'a teta, duk sauran zuri'a, zuri'a teta. To saboda haka shi yasa aka cewa aka ce anna hamalna zurriyatahu. Hakika Allah ce daga cikin ayoyinmu shine mun ɗauki zuri'arsu, shi na daga cikin ayoyinmu zuri'ar nan tasu mun ɗauke su fulki a cikin kwami, shine jirgi, ai safinatu Nuhin, shine jirgin annabi Nuhu, almashhunu wanda almashhur wanda aka wato wanda a cike da lodin mutane, ko za a cika shi an kai dam. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu, mun sani kissarsa lokacin da ya kira mutane shekara wajen 900 da wani abu yana kiran mutane, amma bai samu waɗanda suka imani da shi ba sai mutum takwas, mai wani ƙauli sai mutum takwas. Shekara 900 ya yi, ya kire su da daddare, ya kire su da rana, ya kire su da saye, ya kire su da rana, amma duk kiran gada suke musu bai samu waɗanda suka yi imani da shi ba sai mutum takwas, wani ƙauli. Saboda haka kuma duk kiran gada ya yi shi ne musu bauta, Shina ba da kansa gare su, shina bautar da kansa, shi musu aiki na wahala, sai lokacin biya yayi ce a'a, abin da a biya ne a ce la ilaha illallah Nuhu rasulullahi, amma dukkan su ba su yi imani ba. To sai wata rana sai aka samu wani shedanin saurayi sabuwar balaga, ai an dace an yi ruwan shuka, sun fito da suna shuka da shi da su da ubansu. Shi ya ɗauko sungumi irin wanga da aka shuka da shi, ya ɗauko sunguma irin wanda aka shuka, yan uwansu wasu sun ɗauko iri, ubansu na gaba suna biya. Suna cikin da ya sai suka gamu da Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya san mutumin, sai ya gaisa da shi, suka gaisuwa mai kyau ta girmamawa. Shina wucewa sai ya ce ma ɗiya ne, kai, kun ga tsohon can? Suka ce mun gane baba. To ko bayan mutuwata ɗayan ku duk ya yadda ya bi shi ya yi imani da shi ba, ban yahi ba, ban gawarta mai ba. Shi na faɗi haka sai ɗaya daga cikinsu sai ya ce ba wai wancan baba ya ce o, ya ce bari ka tabbata ban bi ne. A shi na kallo haka ɗai ya abin ga ya daɗe motar na tunzo ya buge taka, shi na buge ta sai ɗaya lallaba ta baya ya daɗe dibi ne ya katsai da sugumi, sai a ƙawahu ne suka ta sama sai ya faɗi. Ko da ya faɗi sai ya some. Shina farfaɗowa abin da ya hito ga baki ne cewa rabbi
لا تذر على
la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Abin da ya ce kenan, sai ya roki Allah. Allah ya ce Nuhu an karɓan ma isna'il fulka bi ayunina wa hayna wala tuqadimni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Yace annabi Nuhu mun karɓa maka, mun baka dama, amma ka je ka kera jirgi da umarnin mu. To shi a sanadin ba annabi Nuhu ya je ya ci gaba da aikin jirgi. Kuma wai duk kiran gada suka yi musu, yanzu kuma ya taɓa su, ya je ya kama sassaƙa jirgi, ba su rabu da shi ba, ba su rabu da shi ba. Can inda ya saka jirgi sai an sa yara sun bi can suna ce a kuma yau Nuhu an bar wa'azi an koma ga aikin kayanta. To an hana mu mutum sana'a ko ina wa'azi. Haka nan aka zo ta ana sai mai janci ya ƙyale kowa. A wanda ka kama mai aiki ce a kana jin abin da suka shi ko wanda kama mai aiki shi ma bai imani ba, shi ma abin da ka kawo shi wurin kama mai aiki neman abin da ya ci don ko bai koshi, saboda iwajo aka ce mai.
Inna lillahi. Na'am.
Wannan lokaci shi na duk samudawa na, amma wannan lokaci ya yi kowa girma, ya yi kowa girma. Don kosan da aka yi tufanu, duk yawan tufanu ɗin nan an ce sun tashi sama zira'i ko nawa na, amma dukkan ruwan nan ba su kai mai ga kunkuru ba. Wannan lokaci aka ce in ya ji kihi sai shi sa hannu ne ƙasa shi kama shi, shi miƙa shi sama zahira na shi gasa shi sai shi saboda tsawo ne. To shi ya kama ma aiki, shi ko abin da ya sa Allah ya turo mashi ya roƙi Allah, to Allah wanga aiki kaka ni ishi ni dai, ya ce ka ci gaba za a sa kama ma. To shi na sai Allah ya turo mai iwadi, kowa ya taho wajen shi kai, amma iwadi shi da ya taho abin da ya nema ya ce dattijo ko ana samun aiki don ya samu abin da ci, ya ce mai ana samu. Ya ce to shi kenan, to mu ci gaba da aikin. Shi annabi Nuhu sai ya tsara shi ko in ya tega iccen katako miƙa hannu ɗaya shi kai shi ɓantar ne, ya ɓantar ne shi hige shi, shi ce mai kaka aka zo sannan a gyara. Sun kai ta alluna ana ta kallon su, sun kai ta alluna ana ta kallon su, har suka kera jirgi. Bayan ya kera jirgin nan ya ƙare, sai ya yi ƙara ga Ubangiji cewa an ƙare jirgi. Sannan Allah ya ce mai to a haɗa, an ka haɗa alluna. Bayan an haɗa ya ce Allah an ƙare haɗa alluna, an ka ce to a bar shi nan wurin nan sai lokaci ya yi.
To ana nan, ana nan, aka aji jirgin nan, kisa yawa gare ta. Mutanen gari don ɗaya sharri, kwaɗo ko ƙazanta gida ne aka ce da kwaɗo ki ƙazanta shiga wurin jirgin Nuhu. Wai don ɗaya dai a bakanta mai rai, don ya taho mu da sauka wadda ba mu daidaita ba. Waƙiyayen jirgi tudu, tudu aka jirgi tudu, to mi shiga nuyi. Don haka kwaɗo ko share gida ne wurin jirgin Nuhu a haɗu. Ko ji kashi sai aka zo a alaba ga jirgin Nuhu ai. Shina kallon su. A lokaci da ya yi kusa, ko da ya taho sai ga jirgin duk an rufe shi da shara. Ya ce, "Oh, ya Allah, kaga abin da bayi sun kai." Allah ya ce, "Kyale su, a kwashe shi da kansu." Ana nan, ana nan, cikin iko Allah sai Allah ya jarabe su da alloba, alloba ta ƙazuwa, irin ƙazuwa ga mai ƙaiƙai. Kowa gidan kowa, kowa kamar ƙazuwa, har da gidan sarki, sarakuna, kowa ƙazuwa ɗan ducewa, susa, da kowa da yuƙa, da itace da yuƙa aka yawo, ana karta. To sai ɗai irin masu izgilin gasto su yi kashi wurin nan. Sai wata tsohuwa ta taho, ko ta taho wurin nan, ta yi hitsari wurin nan. Bayan ta tsuguna ta abin da ta tashi, sai ɗai ta faɗi. Faɗo gar ta yi, ko ta tashi ta ga duk ƙurajen ga sun warke. Ta ce, "A to." Sai ta tai gida. Tana zuwa gida aka ce, "Wacce kaka an ka?" Ta ce, "Wallahi ni kan na warke. Kun ji, kun ji wurin jirgin nan. Ai kun ji, kun ji." Sai duk wanda a gidan sun sheka ai can.
Na'am.
Ya ta birki dodoriya. Ko yi birki dodoriya wurin sai shi warke. A labari sai tun ba a watsu ba sai ta dinga ɗobowa tana basuwa. Kowa ta ba ya sha, ko ya sha ga jiki ne sai shi warke. Sai ana nan, ana nan, har labari ya watsu gari. Kai har labari ya kai gidan manyan sarakuna. Babban sarki ya ce, "Kai, a tahi duk abin nan da an ka tara na jiji, an ka sa ƙatta, an ka sa buhuwa, duk an ka kwashe shi, aka kai gidan sarki. Kowa ka kuma magani sai gidan sarki." Har da jirgin gaba ɗaya an ka sa ruwa ciki, an ka wanke shi da kyau da kyau, an ka wanke, aka kwashe ruwan, aka kai can. Kowa an ka ɗiba, an ka ba sai shi warke, shi ba da goro. Sai jirgi kan ya koma kan. To nan sai da lokaci ya yi, cikin iko Allah, wata ma wacce na tanda, na masa irin tandar ga wasu shedannun yara guda biyu suna harbi, sai suka gwada, wani ce bari ya harbi tanda can. Ko da ya sako kibiya zuwa ga tanda, ko da ya to kibiya ta harbi tanda, wurin ta harbi tanda ɗaya ta hude, sai ɗaya ruwa suka kama ita. Tana masa ruwa na ta ga tanda, har sun haka shi ruwan wuta. A'a, har sun ka jike wuri, ta tashi ta kwashe kayanta. Har ruwa suka game wuri. Duk inda ruwa sun ka tuna, sai ruwa su kama buga wurin nan. To haka nan na da lokacin nan yayi, sai ruwa suka yi ta fita, har suka yi yawa, har suka kai rage suna ta ƙasa, suna sauka sama. Har sun ka zan, har suka kai ga gidaje. Wasu suka haye katangu, har su katangun suka faɗi. Wasu ba su faɗi ba, masu ƙari, ruwan sun ka dule su. Har duk abin da a bisa ƙasa, babu abin da ba a dule ba. Duk abin da a bisa ƙasa, babu abin da ba a dule ba sai iwatu ɗin nan ɗai. Shi ɗaya ba a dule ba. Wani ƙauli an ce akwai wata tsohuwa, ita ma wadda bata dule ba, cikin iko Allah, wadda bata ko sa yi dufa ba.
Allah.
Ƙasar iko Allah. To haka an ka yi bayan waɗanda suka shiga jirgi, duk wanda a duniya sai da ya halaka. Duk wanda a duniya lokacin sai da ya halaka. Shi na Allah ka ce muna, wa khalaqna lahum, mun ɗauke su daga cikin, yana daga cikin ayoyinmu, mun ɗauke su a cikin jirgin Annabi Nuhu. Wato wai shi ma jirgin aya ne daga cikin ayoyin Allah. Jirgin ma aya ne. Masu kimiya'u waɗanda ka cewa jirgi wai ba wani abu a ɗauke da shi ba, a duk abin da an kawa ciki, kamar irin wani aka wa jirgi an ka aza shi ga ruwa zai tsaya, ƙarya suke yi. A ƙudura a ɗauke da shi.
Ƙwarai.
Me yasa suka shiga su noce sanda aka sake su? Ƙudura ce an ɗauke da shi. Wa khalaqna lahum, Allah ya ce kuma mun halitta musu min mislihi, wato irin wannan jirgin, ai mithlu fulki Nuhin, irin jirgin Annabi Nuhu.
Wa huwa shine ma amiluhu, abin da su suka kera shi, ala shakalihi, ga kamar ainihin jirgin Annabi Nuhu, mina suhuri, na jirgi, a sigari ƙanana, wal kibari, da manya. Duk wannan abin da suka aikata bi ta'alimin Allah ta'ala, da koyarwar Allah ne, sani zuwa Allah ne. Allah ya koyar ma mutane suka yi irin wanda jirgin Annabi Nuhu suke, suna shiga cikin ruwa, suna ɗauke ɗauke kaya, suna jigilar mutane. Duk wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah, ba ikon su ne ba, a kudura ce daga cikin kudurar Allah. Ai ba wani abu in babu kudurar Allah, babu wani abu wanda aka ɗauka a aza ga ruwa mai nauyi, a aza mai kaya bai noce ba, in ba kudura ɗauke da shi ba. To sai ga jirgin ƙasa da jirgin sama waɗanda a tudu ba su iya ɗauka abin da jirgin ruwa ka ɗauka. Za ka iske jirgin ruwa guda ya zo ya tsaya, an samu mota 500, ko su ta zo ta cika lodi ta bar kaya. In ba ƙudurar Allah ba, ya ɗauke da wannan? Ai sai ƙudurar Allah, ai sai ƙudurar Allah. Ma yarkabuna, abin da suke hawa, fihi, a cikin ruwan nan. Wa in nasha, Allah ya ce,
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Allah madaukakin sai ce wa in nasha, idan muka ga dama, nugriqhum, Allah ce sai mu nutsar da su, ma ijadi tusuni, tare da samun jirgi, su shiga jirgin, su kera jirgin, su shiga, mu nutsar da su cikin jirgin in mun ga dama. Ashe kaga kudurar muna, inji Allah, kudura ta an ɗauke da shi. Wala sharika lakum, kuma in muka nutsar da su ba wani mai taimako, ba mai taimako gare su wanda ka iya kare su. Wala yunqaduna, ba za ana iya tseratar da su ba, ba ya tsamato su a hana musu nucewa, sai sun halaka, inji Allah. Saboda haka ashe kaga jirgin ma komi ka gani kudurar Allah an ɗauke da shi. In babu, in Allah ya saka ko da yana muna ya halaka kenan. Illa rahmatan, sai dai don rahama, sai rahama minna ta daga gare mu, wa mata'an, wato da kuma jin daɗi, wato ila hinin, zuwa ga wani lokaci. Ai la yunjihim, ba abin da ya tsirtar da su, illa rahmatuna, sai rahman mu, lahum, gare su, wa tamti'an, wato da ji da daɗi ga iyahun su, wato da ji su ga iyahun su, bil lazzatihim, ga jin daɗin su, ilan qila'i ajalin, zuwa ga ƙarshen ajalin su. Da ƙarshen ajalin su ya zo, shikenan an gama da su. Wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu, ittaqu ma baina aydikum, ku ji, wato ku ji tsoron abin da aka gabaninku, min azabid duniya, na azabar duniya. Azabar duniya ya Allah ya jarabe ka da ita, ya kaɗan na ka kaɗe, Allah ya kiyaye mu. Saboda ku ji tsoron wannan azabar ta duniya, Allah ya jarabe ku da ita, ka gairihin, kamar wani su, su waɗancan mutanen. Wa ma khalfakum, ku ji tsoron kuma azabar da a bayan ku. Wace azaba ce a ta baya? Shine min azabil akhirati, na daga azabar lahira. Wato mu ji tsoron azabar duniya, mu ji tsoron azabar lahira. Allah ka tsare mu ga azabar duniya, ka tsare mu ga azabar lahira. Kowace ba ta da daɗi. Duk wanda aka jarabe ka da ita, ka kaɗe. Duk wanda Allah ya jarabe ka da ita, ka kaɗe. Waton ga idanu Allah ya jarabe mu da su, ga baki, ga kunnuwa, ga haƙura da an kai muna don kyautata sifan mu. Haure guda na mutum, in Allah ya jarabe shi da ciwo ne, haure guda, sai ya ji duk duniya ba ta mai daɗi. Duk duniya bai jin daɗi na mai Allah ya jarabe da shi. Saboda haka ashe kaga kullun safiya ya kamata mu zan gode ma Allah, kuma kullun safiya mu roƙo ya Allah kariya Ga azabar duniya da azabar lahira. Allah ka kiyaye mu ga azabar duniya, ga azabar lahira. La'allakum turhamuna, Allah ce domin a ji kanku. Amma duk wannan abin da aka yi musu, ina, a'radu, duk suka kau da kai. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, Allah ya ce wato min ayati rabbihim, min ayatin ayoyi, min ayatin aya, min ayati rabbihim, na daga ayoyin ubangijinsu. Wa ma ta'tihim, bata zo musu ba, illa kanu anha mu'ridina, face sun zan suna masu kau da kai anha gabarinta. Wa idza qila, ka jata lokaci ya ko? To abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Ana muna roƙonka yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu Dar Salam haka nan. Allah ka kiyaye mu da imanin mu, ka kiyaye mu da musuluncin mu, ka kiyaye mu da mutuncin mu, ka kiyaye mu da lahiyar mu don girman Alƙur'ani. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka san halin da muke ciki. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu zama lafiya cikin ta. Allah ka ba mu zama lafiya. Waɗannan fitinu da musibu da a cikin ƙasar mu, musamman arewacin Najeriya, Ubangiji Allah ka yi muna maganin su. Allah ka san asalin su, Allah ka san sanadin su, Allah ka yi muna maganin asalin su da sanadin su, Allah ka kauso mana su don girman Annabi Muhammadu, don girman Alƙur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka don albarkar bayinka waɗanda idan ka dube su cikin kwanta, Allah ka yi mana maganin waɗannan musibu. Allah muna roƙonka, Allah ka tsare mu ka tsaren muna, Allah ka tsare mu ka tsaren muna. Ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi muna roƙonka Allah, Allah ka shirya muna da su, Allah ka shirya muna da su, Allah ka shirya muna da su. Allah ka tsare muna zamanin mu, ka tsare musu zamanin su, ka kiyaye muna imanin mu, ka kiyaye musu nasu don girman Alƙur'ani. Allah muna roƙonka ƴaƴanmu da almajiranmu dukansu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi musu buɗi na ilimi, na addini, na zamani don girman Alƙur'ani da sauran 'ya'yan musulmi. Allah muna roƙonka dukkan mu nan ga muna da bukatu, Allah, Allah ka biya bukatunmu. Allah dukkan mu ka biya bukatunmu, ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu, ka biya bukatun waɗanda suka roƙi musu addu'a, maza da mata, yara da inda suke duka, don girman Alƙur'ani mai tsarki, don girman saukar da Alƙur'ani. Allah muna roƙonka wannan wata mai alfarma, duk alherin da aka samu ciki Allah ka muna arzikin samu ne, duk sharri wanda aka jin tsoro a ciki Allah ka kare mu gare shi. Allah ka muna arzikin gama shi yadda muka fara shi, ba ranko ba kafara. Allah ka hore muna abin takalifi, ka ruha muna asiri, ka yaye muna damuwa zahira da baɗina don girman Alƙur'ani mai tsarki. Shugabanninmu da ka jarabe mu da su, Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka ƙara taimakon su, waɗanda ba su da kirki kuma Allah muna roƙonka, Allah ka shirye su, ka kama hannunsu, ka haza su ga abin da zai amfane su, shi amfani jama'a don girman Alƙur'ani. Shugabanninmu na musulunci, sarakunanmu, Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya da su. Masu lafiya cikin su Allah ka ƙara musu lafiya, marasa lafiya cikin su kuma Allah ka ba su lafiya. Allah ka biya bukatunmu da nasu, ka tsare mu ka tsare su don girman Alƙur'ani, don girman wanda saukar da Alƙur'ani, don girman wanda aka saukar mu Alƙur'ani, don girman Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi, salatan da'imatan bi dawami mulkillahi, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Mallam, abin da ka roƙa Allah shi amsa. Mallam, Allah shi ƙara taimakonka. Allah shi ƙara ɗaukaka ka. Allah ya ƙara ma basira da hikima. Duk wanda ya zo nuna Allah ya ba shi lada. Allah ka ba mu albarkar Ƙur'ani. Abin da aka samu cikin wata na ɗewatawa da gafara da rahama, Allah ka samu na cikin wanda za su samu. Mun riga musu rasu, Allah shi gafarta musu. Mu kuma Allah ka ba mu cikawa da imani. Allah ka ba mu aljanna firdausi. Allah ka gyara mana duniyarmu, ka gyara mana lahiranmu, ka ba mu zaman lahiya, ka sa mu ta lahira lahiya cikin aminci da rahama. Rahman sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa albarka cikinmu, ka sa albarka cikin matanmu, ka sa albarka cikin 'ya'yanmu, ka sa albarka cikin jikokinmu, ka sa albarka cikin almajiranmu da masoyanmu, ka sa mu gama duniya lahiya.
ربنا تقبل بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.